بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 18 Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 7 ga watan uku shekara ta 2026. A yau za mu shiga tafsirin Suratul Fath insha Allah, kuma yana ɗauke da bayanin murnan Suratul Fath, murna game da saukan Suratul Fath. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya bar Makka ya dawo Madina. Tun da ya dawo Madina bai samu damar zuwa umara ba. Dalilin da ya sa annabi bai samu damar zuwa umara ba, saboda a Makka ake umara, kuma Makka tana hannun makiyansa, su ne kafirai. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu damar ya yi umara ba tun da ya bar garin Makka. Yana dawo Madina a shekara ta biyu, wata Ramadan, ranar 17 aka yaƙi tsakanin tsarki. Kaga shekara ɗaya kenan da wata ɗaya. Yace fahiya ba da habi sittatin bi sanatin wa shahrin lam yakmul. Bayan an yi yaƙin Badar da shekara guda, wata ɗaya bai cika ba, sai gashi an yaƙin Uhud. Wannan yana Fathul Bari, mujallal na 7, shafi na 400. To idan mun duba tsakanin Badar da Uhudu shekara ɗaya da wata ɗaya, kaga wannan yana nuna ƙiyayya tana da tsanani har yanzu. Ƙiyayya tana da tsanani tsakanin yaƙin farko da na biyu, tazaran ba ta da yawa, wanda ya gwada ba ma huta ba. To sai ka dubi yaƙi na uku kuma da annabi da mutanen Makka har yanzu, wanda bayaninsa ya zo ta littafin Albidayat wa Nihaya na Ibnu Kasir, juz'i na 4, shafin 105, yana Tabaqatul Kubra Ibnu Sa'din ya tabbatar, yana juz'i na 2, shafi na 45. Sai aka kai ga yaƙi na uku tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka. Wannan yaƙi na uku shine ake kira yaƙin Al-Khandaq, Gazwatul Khandaq, ko a kira shi Gazwatul Ahzabi. Shi kuma yaushe aka yi? Shekara ta biyar. Kaga an yaƙin Uhud a shekara ta uku, yaƙin Al-Khandaq a shekara ta biyar. Kaga nan ma dai ba ta nisan bayawa, shekara biyu ke tsakanin yaƙin Al-Khandaq da kuma yaƙin Uhudu. Wannan fahimta guda ce, kuma galibin malamai suna riko da ita. Wannan fahimta ne mafi inganci. To an samu shekara 5 annabi yana garin Madina, sai sha'awar aikin umra ta zo masa. Manzon Allah ya ga cewar wannan rigima da take tsakaninsa da mutanen Makka ba karewa za ta yi ba, kuma dole ne ya karantar da mutane ibada ta hajji da umra. Saboda haka manzon Allah watan Zulqa'ida shekara ta shida, kaga an gwabza yaƙin shekara ta biyar, yaƙin Al-Ahzab shekara ta shida, sai gashi manzon Allah ya shirya sahabbai mayaka, kuma ya ɗauki Ummu Salama matarsa, Allah ya kara mata yarda. Wannan ba shakka ya inganta, domin ya zo ta labarin Jabir, wanda Jabir ya ba da labari. Jabir yakan ba da labarin abubuwa da suka auku a zamanin annabi yadda ka san ɗan jarida. Jabir, Allah ya kara masa yarda, in ya ba da labari abin sai ya baka sha'awa. To Jabir ya ba da labarin tafiyar manzon Allah umra a shekara ta biyar. Wannan tafiya ya ce kunna ma annabi, muna tare da manzon Allah. Wato Jabir yana cikin tafiyar umrar da za a yi. Ya ce arba'a asharata mi'atan, mutum 400,000 ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tare da shi wanda za a tafi wannan umra. Annabi zai tafi Makka, amma ba yaki zai kai shi ba, zai je umra ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, Kitabul Magazi, babu Gazwatul Hudaybiyya. Waɗannan hadisai game da tafiyar umra ta annabi Sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari duka ya hada su a wannan babi. Fatawajjahu ila Makka, saboda haka annabi ya bar Madina da matarsa Ummu Salama suka doshi Makka. Ka duba fa, shekara ɗaya da yaƙi, manzon Allah gashi ya doshi Makka. Kuma annabi ya tafi Makka ɗin nan ba da nufin yaƙi ba, amma hamalu ma'ahum silah tawaqqu'an li sharri Quraish. Manzon Allah ya sa sahabbai su ɗauki makamai, ko da yake ba yaƙi ya tafi, bai tafi Makka da nufin yaƙi ba, amma ya ce kowa ya ɗauki makami. Saboda me? Saboda ko ta kwana, dan ba mamaki Qurayshawa su shirya makirci. To ana nan an kusa isa Makka. Ana ya zo ta littafan tarihi da yawa, musamman dai Siratu Ibn Hisham, yana juzu na 2, shafi na 389. Haka nan Ibn Kasir ya kawo shi a littafin Albidayatu wan Nihaya. Bare ma hadisai sun ruwaito, hadisai sun ruwaito, kuma yadda malaman tarihi suka tabbatar, annabi yana kusa da Makka sai labari ya iso masa, ai mutanen Makka sun ji labarin yana zuwa, wai zai yi umra. Su suna ganin wannan rainin wayo ne, bayan ga yaƙin da ke tsakaninsu, yaushe aka yi Badar, yaushe aka yi Uhud, yaushe aka yi Alkhandaq, ya zo ya shiga garin nan haka lafiya? Ba za su yadda ba. Suka ce ba za su taɓa yadda ba. Saboda haka manzon Allah dole ne ya tsaya, sai ya yi sansani a wani guri da ake kiransa Al-Hudaybiyya. Al-Hudaybiyya, in ka dubi Mu'jamul Buldan, wannan ya mujallar na 2, shafin 229, al-masafatu allati bayna al-Hudaybiyya wa bayna Makka, me nisa tsakanin inda annabi ya sauka da kuma birnin Makka? Abin da ya zo a Mu'jamul Buldan, innahu marhala, zamanin da lissafin da suke da marhala ne, marhala guda ɗaya ne tsakanin Hudaybiya da Makka. To amma a yanzu ba da yake ba amfani da marhala, ana amfani da kilomita. Wal marhala bi qadri 40 kilomita. Saboda haka kaman kilomita 40 ne, kilomita 40. Kaga kenan tsakanin annabi da Makka bai kai tsakanin Gwagwalada da cikin Abuja ba, bai kai ba. Saboda ina ga tsakanin Gwagwalada da cikin Abuja ya fi kilomita 40. To amma sun hana annabi shiga. Kuma za ka gani a Taisirul Allam, sharhin Bulugul Maram, wa hiya taqa'u fi nahiyati al-gharbiyya min Makka. A ina ne annabi yayi sansani? Al-Hudaybiyya tana yammacin Makka, yamma da Makka. Kuma labarin kamar da muka ce ya zo a Sahih Bukhari. Al-Imam Bukhari ya ba da himma ta wajen ba da labaran abubuwan da suka auku, don haka yasa ya yi masa babuka. Misali, ya kawo labarin nan a Kitabu Shurut, Kitabu Shurut, a babu shurut fil jihadi wal musalaha, wato ana iya sharadi a lokacin yaƙi, ana iya sulhu a lokacin yaƙi. Yayi babi akai, sai kawo hadisi na 2731. To da annabi ya sansani a gurin, ba shakka akwai abubuwa da yawa da suka auku na mu'jiza. Amma muhimmin abu shine abin da ya kawo manzon Allah, abin da ya kawo annabi shine umra, an hana shi umra. Wannan shine kawai labarin da za mu bayar. Amma abubuwan mamaki waɗanda suka tabbata ga manzon Allah a wannan tafiyar suna da yawan gaske, wanda shi yasa kaman al-Imam Baihaqi, musamman a littafin, a dalilin da yasa manzon Allah ya kira Sayyidina Usman, don babu wanda yake da kima ga waɗannan kafiran na Makka kamar Sayyidina Usman duk cikin sahabban manzon Allah. Wannan ya fito ta bakin Jabir. Jabir ya ce babu wani mutum a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake kamata kubuce, bai kamata ba, bai kamata ba. Abinda Ibn Qayyim Jawziya yake faɗa, ya ce da'awa tana cikin abinda Allah sai ya tambayi kowane musulmi a kai a ranar tashin kiyama. Da'awa, kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, domin hakki ne da Allah ya ɗora shi akan kowane musulmi. Allah ya sa mu iya ɗauka. Wa amarahu an ya'tiya rijalan min Makka, ya ce to bayan kuma ka ba su sako, ka ga fa annabi yana cewa idan ka je ka gaya musu saƙon, to kai amfani da wannan dama ka nuna musu wannan addini da suke riƙe da shi shirme ne, su dawo ga gaskiya. To idan ka isar da wannan saƙon, kar ka dawo sai ka zagaya garin Makka. Akwai musulmai da ake kuntata musu, waɗanda an hana su fita ko sun kasa fita saboda rauni. Ka zagaya mu'minin wa nisa mu'minatin fa yadkhulu alaihim, Manzon Allah ya ce idan ya tafi ya shiga wajen su, wato ka samu shiga wajen musulman nan, wa yubashshiruhum bil fathi, ya musu albishir nasara ta kusa, su yi haƙuri. Kaji fa manzon Allah ya taho an hana shi shiga, amma yake ba da sako a gaya wa mutanen Makka musulmai waɗanda suke cikin kuncin rayuwa, yukhbiruhum anna Allah ta'ala muzhirun dinahu bi Makka. Nabi ya ce masa Sayyidina Usman, ka gaya wa waɗannan musulmai wannan garin na Makka sai an waye gari Allah ya mai da shi birnin musulmai. Da haka su kwantar da hankali, su yi haƙuri, hatta la yustakhfa fihi bil iman. Za a kai lokacin da mutum ba zai ɓoye imaninsa a garin Makka ba. Za ka yi musuluncin ka kai tsaye, baka tsoron kowa sai Allah. A nan da kun yi faɗan Badar ba ku kai labari ba, an yi Uhudu babu nasara, an yi Alkhandak, to gashi nan ya iso garinku, ku riƙe mar mutum. Kasan waɗannan sun jawo ma kansu bala'i. An riƙe Sayyiduna Usman. To annabi yana jiran Sayyiduna Usman zai dawo, fata akhara fi ruju'i, yau ne gobe ne shiru. Fa khafa ar-rasulu alaihi, sai manzo Allah ya fara jin tsoron an kashe Sayyidina Usman. Wa khassatan ba'da an sha'a annahu qad qutila, domin labari, ka san labari a irin wannan gaba zaka samu labarai marasa daɗi su ringa yaɗuwa nan da nan. Saboda haka kawai labari ya iso ga manzon Allah, ai an kashe fa Sayyidina Usman. Wannan shine labarin da muke ji, ana samun jita-jitan an kashe Sayyidina Usman. Manzon Allah ya ce haka ne, to ku je ku kira min duk sahabbai. Gaba ɗaya aka tara sahabban manzon Allah. Fatabadaru ilai, ana cewa annabi ya yi kira, ko ina musulmai zuwa suke. Manzon Allah ana zuwa aka same shi a gindin wata bishiya yana tsaye, ya ce abin da nake so ku zo ku min mubaya'a. Fa baya'uhu ala Allah ya firru. Ɗayan biyu ne, don duk sahabbai sun ba da labari. Shin mubaya'ar akan meye? Na ɗaya, akwai malaman da suke cewa, akwai sahabbai da suke cewa ai sun yi mubaya'a ne akan cewa idan an tsaya yaƙin nan ba wanda zai gudu sai dai mutuwa. Saboda ai musulman waɗanda za su ba da ɗaukin suna da nisa, musulmai na Madina, waɗanda suka zo Makka ɗin nan ba su da yawa, 400,000 ne. To kaga kenan idan aka ce wa musulmi zai tsaya jiran wani ɗauki, aikin banza ne. Saboda haka manzon Allah ya ce mu baya da za ku yi mun idan mun shiga Makka da yaƙi, to duk gaba ɗaya mutuwa za mu yi, ba wai za a samu mai gudu ba, babu gudu. Shi yasa Jabir ya ce to mun yi mubaya'a ne akan za mu mutu kawai. Wannan shi ake kira bai'atur Ridwan, mubaya'a ta Ridwan. Abdullah bin Umar ya ce wannan mubaya'a kanat bai'atur Ridwan ba'da ma dhahaba Usman ila Makka. Wannan hadisi yana sahih Bukhari. Sai Abdullah bin Umar yana cikin wannan tafiya, ya ce an yi mubaya'an ne bayan Sayyidina Usman ya tafi Makka, annabi ya tura shi. To da aka zo ana ta mubaya'a, sahabbai me yake faruwa ne? A ce ai annabi ya ce a zo a yi mubaya'a saboda akwai labarin an riƙe Sayyidina Usman an kashe shi. Bayan an gama sai manzon Allah ya daga hannunsa na dama, sahabbai duk suna gani, sai ya bugi na hannun, wato ya daga na daman sai ya bugi cikin tafin hannun hagunsa. Fa daraba biha ala yadihi al-yusra fa qala, sai ya ce hazihi li Usman. To wannan mubaya'ar na Usman ne. Kaga ya gwada cewa dai sai na Usman ba a kashe shi ba. Wato a lokacin Allah ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa sai na Usman ba a kashe shi ba. To wannan labarin yana Sahihul Bukhari, don akwai babi musamman da Imam Bukhari yayi saboda ya nuna darajar Sayyiduna Usman. Yayi manaqibu Uthman bin Affan, yana nuna falalar Sayyiduna Usman. Shine sai kawo hadisi na 3698. Wato wannan ya nuna sai na Usman yana da daraja, domin idan annabi ya yi mubaya'a a madadinka, to kaga maganar munafinci dai babu ita, maganar raunin imani dai babu ita. Manzon Allah ya wakilce ka yayi mubaya'a. To lokacin da aka gama mubaya'a sai ga sai na Usman ya fito. Ya aka yi? Saboda labari har ya je Makka. To fa mutumin nan yanzu ya fayi mubaya'a, in ya faɗo garin nan za su, dan sun sani ko da sai na Usman ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga Makka ɗin nan. To bayan su turo sai na Usman, sai suka yi dabara suka turo wani wakili wanda za a yi sulhu da shi. Kaga kenan sun cike gibin bacin rai wanda yake tare da musulmai game da riƙon Sayyiduna Usman.
Domin da kaman ba a turo wani ba, to gaskiya ba shakka suna tsammanin annabi zai iya fadawa garin Makka da yaki, saboda an riga an yi mubaya. Don haka suka turo Suhailu bin Amrin min ashrafihim, wanda yana daga cikin mafi darajar mutane, yana daga cikin mafi darajar mutane. Wannan shi aka turo littafawudi ma'a Rasulillah, saboda ya yi sulhu tare da manzon Allah. Wannan sulhu shi ake kira sulhul Hudaybiyya. Wanda sulhun yana da bayani mai tsawo, yana da tarihi, yana da kima, yana Siratu Ibn Hisham, yana Albidayatu wan Nihaya, littafan tarihi, haka ma littafan tauhidi, littafan fiqhu, kusan duk wani ilimi sai ka samu wannan labarin a ƙarƙashin sa, saboda akwai wata fa'ida da ake samu. Ibn Taymiyyah da yake magana a Minhajus Sunnatin Nabawiyya, Minhajus Sunna, kaga yana magana ne akan aqida, yana juzu na shafi na 23, ya ce baya uhu, me yasa sahabbai suka yi mubaya'a? Lamma saddahu al-mushrikuna anil umra, saboda kafirai sun hana annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi umra. Tunda sun hana shi umra, manzon Allah ya ce to sai dai ayi yaki. To amma da yake sun yi dabara, suka turo wani mutum, sun masalahal mushrikina sulhal Hudaybiyya al-ma'ruf. Ibn Taymiyyah ya ce to sai annabi ya yarda a yi sulhu din, tunda sun turo wani mutum. To wannan mutumin da ya zo aka yi wannan sulhu sananne, sulhu ne shahararre. Sulhun da aka yi na ɗaya, salaha ahla Makka ala tarkil harbi 10 sinin. Ba za a yaƙi tsakanin annabi da kafiran Makka ba tsawon shekara 10. Wato an yarda a yi sulhu, a zauna shekara 10 ba yaƙi, dama sun gaji. Na biyu, yarji'ul muslimuna zalika al'am. Annabi ya taho wannan shekarar da nufin umra, ba su yarda ba, saboda ka ya koma Madina, ya dawo shekara mai zuwa, fi ma ya amuna fihin nas, mutane sun samu kwanciyar hankali. To magana su kamar tana da alama gaskiya, domin suna cewa idan annabi ya shiga Makka a yanzu, ko da an yi sulhu, mutane suna da tashin hankali, akwai ɓacin rai game da shi, komai zai iya faruwa. Saboda ba shakka komai zai iya faruwa ko da an yi sulhu. Idan annabi ya shiga, za a iya samun wani musulmi ya takali wani kafiri, ko kafiri ya takali musulmi, shikenan gari ya hausa ne da fada. To kaga zahiri kamar gaskiya ne, amma ba ita suke nufi ba. Wato suna nufin su wulaƙanta manzon Allah. Don haka ba mu yadda ka shigo garin nan ka yi umra a bana ba. Na'am, mun yadda za ka yi umra, mun yi sulhu, amma sai baɗi. Kaga idan duniya ta ji labari annabi ya zo, tsakaninsa da Makka duk bai fi kilomita 30 40 ba, mutanen nan sun hana shi, to Laraba za su ya haɓa ai sun fi ƙarfin shi ne, in ban da haka ai da sai ya shiga. To abin da Laraba suke so kenan, su suna son duniya ta yarda su sun fi ƙarfin manzon Allah. Wato wannan shine abin da zai nuna wa mutane, domin idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu shiga, to gaskiya duk wani abin da suka faɗa ma Larabawa ba za su gamsar ba. Na ce kuma da kuka ƙyale abokin gabanku ya shigo ya yi kwanaki ya bar garin, ba ku iya komai kansa ba. To wannan sulhu, wannan sharadi kenan. Aka zo na uku, yaqdi al-muslimuna bi Makkah salasata ayyamin. Idan baɗin ma ya zo, idan annabi zai zo Makka, mun yadda zai shiga Makka, amma kwana 3 kaɗai zai. Kaga na ma wulakanci ne. Kwana 3, yaushe ka kunce kaya, yaushe kai abin da za ka yi? To na huɗu, wa man ja'atuhum min nar radattumuhu alaina, wanda duk ya musulunta daga garin Makka, annabi ya dawo da shi. Idan mutum ya tashi daga Makka ya dawo Madina a matsayin musulmai, to sharaɗin sulhun shine manzon Allah ya ce koma Makka, ba mu yarda da musuluncinka ba. To na biyar kuma fa, man ja'a minkum lam naruddahu, amma wanda ya yarda ya bar Madina ya dawo Makka da suna ya zama kafiri, to su mutanen Makka ba za su kore shi ba. Ka duba son kai a fili. Wai amma hujjar su ita ce, wanne ne addinin asali? Ai idan mutum ya bar Muhammad ya dawo Makka, kamar ya dawo addinin asali ne. Don haka ba za a kore shi ba, domin dama asalin addinin sa kenan. Ko wannan ƙarya ne. Don asalin addini a duniya musulunci, kafirci ne ya shigo, ba wai a cewa musulunci ne sabo ba. Amma dai sun yi ne saboda wulaƙanta manzon Allah, saboda nasarar ta zama tana gurin su.
Manzon Allah ya ce, dan sahabbai suna gurin, kowa ya kasa kunne ya ji ya za a yi. Bayan an gama, manzon Allah ya ce duk ku rubuta mun yadda. To wannan abin ya damu sahabban manzon Allah, hankalinsu ya tashi, saboda da jin sharuɗan da aka yi yarjejeniya aka yi, kasan akwai son zuciya, akwai wulaƙanci ga musulmi. Kuma gashi manzon Allah ya ce mun yarda, mun yarda da sharuɗan gaba ɗaya, babu wani sharaɗi da manzon Allah ya ja akai, ya ce duk mun yarda. Sahabbai suka zo suka samu manzon Allah, ya Rasulullah, anaktubu haza, yanzu ma rubuta wannan a matsayin sulhu da mutanen nan? Manzon Allah ya ce na'am, kware ko a rubuta. Sai an rubuta. Mutum ya bar mu in ya koma gurin su lafiya lafiya, amma wanda ya musulunta a kore shi. Manzo Allah ya ce kware ko in mutum ya iya barin mu, me amfanin shi a gurin mu? Salawatullahi wa salamu alaihi. Kuma gaskiya ne, idan musulmi ya yi ridda har ka ji bacin rai, wallahi baka yi tunani ba ne. Wai me abin bacin rai gare ka? Me abin sha'awa ga kafirci? Idan musulmi ya yi ridda ya tafi, sai manzon Allah ya ce abadahullah, Allah ya ƙara nisantar da shi, ba ma buƙatarsa, Allah ya ƙara nisantar da shi gare su, fa abadahullah. Kuma gaskiya ne, idan har mutum zai sha'awar kafirci, to wannan mutumin kar ka ma yi fatan ya dawo, ba amfani. Haka annabi ya faɗa, wa man ja'ana minhum, idan musulmi ya taho daga Makka, in ya zo za mu ba shi haƙuri, musuluncinsa na nan, Allah ya karɓa. Dama abin da ba sa so shine ya zauna a Madina, ya koma Makka ko ya koma inda zai zauna, amma dai musuluncinsa babu wanda ya isa ya ce bai yarda ba. Sai ya ji Allahu lahu farajan wa makhraja, Allah zai ba shi mafita, Allah zai kawo mai sauƙi. Wannan yana Sahihu Muslim, babu sulhul Hudaybiyya, fil Hudaybiyya, hadisi na 1784, sulhun da annabi ya da Suhail bin Amrin wa ma qadahu alayhi hina sadduhu anil baiti. To Urwatu bin Zubair ya ce falamma faraga min qadiyatil kitab, bayan an gama sulhu, an yi rubutu, an sa hannu, faqala Rasulullahi li ashabi, sai manzo Allah ya ce masahabbai, qumu fanharu, ku tashi ku soke raƙuman ku. Dama sun koro raƙuma saboda hadaya. Manzo Allah ya ce ku tashi a soke raƙuma, mu juya mu koma Madina. Sun mahliku, sannan ku yi aski. Manzo Allah ya gaya musu haka, wato sai kun soke raƙuma sa'an nan ku yi aski. Da an yi aski kaga ibada ta kare. To gashi ba a shigo Maka ba, annabi ya ce a soke raƙumi a yi aski. Kaga kenan wannan umra ladanta ya tabbata. Kar ka ɗauka wai za a rama, babu ramko. Ko da ke ana kiransa wai umratul qada, wannan suna ne saboda idan aka tsare ka an hana ka yi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mutumin da ya taho Maka da nufin yayi umra, ya zama an hana shi umran, sai kuma a ce wai ana bin sa bashi? Ai ba maganan bashi. Kai ka zo da niyyar ibada, ko da baka samu damar ibadan nan ba, Allah ya rubuta maka ladan ka kamila. Don haka yasa kaga aka samu saɓani tsakanin malamai game da kiran umra da ta biyo bayan wannan, shin ana kiranta umratul qada'i ko a'a, saboda wannan abin da ya auku. To abin da ya faru kenan, manzo Allah ya umarni a soke raƙuma a yi aski. Idan an yi aski kaga umra ta kare. Thumma raja'a bihim ila al-Madina. Manzo Allah ya ce ku mu juya mu koma Madina. Shikenan aka juya, aka kama tafiya Madina. Sayyidina Umar ya ce fa ataitu nabiyallah, lokacin da manzo Allah ya ce mu juya mu yi tafiya mu a soke raƙuma a yi aski, sai na zo na samu annabi Muhammad. Fa qultu, nace alasta nabiyallah haqqan, ashe kai ba annabin Allah ba ne da gaske? Kala, sai manzo Allah ya ce bala, kware ko ni manzon Allah ne da gaske. Sai na Umar ya ce alasna alal haqqi wa aduwuna alal batili, shin ya Rasulullah ba mu muke kan gaskiya ba, makiyan mu suna kan ƙarya? Kala, manzo Allah ya ce bala, kware ko mu ne ke kan gaskiya, kafiran Maka ko makaryata ne. Sai na Umar ya ce falima tu'ti daniya fi dinina izan, don me zaka ba mu kaskanci, don me zaka ba yadda a hukunta kaskanci ga addinin mu ya Rasulullah? Sai na Umar ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya tunatar da Sayyidina Umar, ya ce mar inni rasulullah, ni fa manzon Allah ne, walastu a asihi, Don haka ka san ba dan saba ma Allah ba. Manzo Allah ya ce wa huwa nasiri, kuma ka san Allah zai taimake ni. Qultu, sai na ce, awalaysa kunta tuhaddisuna, wai ina ce kai kake ba mu labari, sana'atil baita, za mu je Ka'aba, fa natufa bihi, mu yi dawafi. Sai manzo Allah ya ce, ah, ƙwarai ko na faɗa muku. Fa akhbartuka anna na'tihi al'ama, sai na ce maka shekarar bana ne, amma dai na gaya maka za mu je Makka za mu yi dawafi, amma na gaya maka bana ko baɗi? Sai na Umar ya ce, "Ah, baka faɗa mana ba." Ce to ka gani. Fa innaka, sai manzo Allah ya ce to fa innaka, yanda na faɗa maka din sai ya tabbata, za mu je Makka za mu yi dawafi, Makkan gaba ɗaya za ta zama namu. Manzo Allah ya ce masa fa innaka atihi wa mutawwifun bihi, za ka je Makkan kuma za ka yi dawafi da shi. Wannan yana Sahih Bukhari, yana babu shurut fil jihad, hadisi na 2731. To Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad ya ta'aliki game da abin da ya faru, yana juz'i na 3 shafin 304. Da yake karantar da mu a Surat Muhammad, mun karanta ayat da Allah yake hana a yi sulhu, a nemi sulhu da kafiri. Ala tahinu wa tad'u ila salmi, kada ya zama ku samu rauni ku yi kira a yi sulhu. Na'am, amma ai su suka nemi a yi sulhu, ba wai manzon Allah ba ne. To sannan kuma babu laifi dan shugaba ko da neman sulhun ne kansa, dan abin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa kenan, jawazu ibtida'il imami bi talabi sulhil aduwi, daidai ne kwamanda shugaban musulmai ya nemi kafirai a yi sulhu da su, idara al maslaha lil muslimin fihi, idan ya ga cewar hakan zai fi zama maslaha ga musulmai. Dan zaka iya tarar da musulmai suna da rauni, kafirai na da ƙarfi, idan ba sulhun aka yi ba za a fi cutar da musulmai. Wala yatawaqqafu zalika ala an yakuna ibtida'a talab minhum. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce kar ka ɗauka wai ka'ida ne sai idan kafirai sun nemi sulhu sannan musulmai za su nemi sulhu. Yace daidai ne musulmai su fara neman sulhu. Don haka idan musulmai suna da rauni, suka ga take-taken kafirai za a nemi yaƙi, za a nemi murkushe su, suna iya tsara neman sulhu da kafirai saboda su tsira daga sharrin waɗannan mutane. Wannan ta bayanin Ibn Qayyim Jawziya kuma haka ne. Yana daga cikin fiqihu na wannan yaƙin, domin duk tafiyar manzon Allah muna samun darasi. Wannan tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, muna da darasi hatta ta gefen zama da kafirai. Yana cewa inna musalahatal mushrikin bi ba'd ma fihi daymun ala muslimin. Kaga ga irin sulhu da manzon Allah ya da kafirai, kuma sulhun akwai cutarwa ga musulmai. Sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce jaizatun, duk da haka daidai ne lil maslahati rajiha. Idan me yasa Annabi ya ce ya yarda kuma duk musulmai hankalinsu ya tashi? Saboda akwai alaman cutarwa, akwai rashin mutunci a irin sulhu, sharuɗa da kafirai suka gindaya. To amma inda zaka dawo ka dubi shi sa Annabi yake ce masa na Umar, kar ka manta cewa ni manzon Allah ne, ba kuma zan saba ma Allah ba. Domin inda Annabi zai saba ma Allah, da Allah bai turo shi ba, da Allah ya turo wani ne daban. Allah ya san Annabi ba zai taba saba ma Allah ba. Saboda haka yasa to ba shakka manzon Allah ya yi aiki da hankali kuma ya tabbatar mana da iliminsa, wanda a dalilin haka aka samu alkhairi mai ɗimbin yawa. Akwai riwaya da ta zo ta Al-Miswar bin Makhrama da Marwan bin Al-Hakam. Waɗannan mutane guda biyu su ne waɗanda suka fi ba da labarin abubuwan da suka auku a tafiyar manzon Allah. Suka ce nazalat suratul Fath baina Makkah wal Madina. Annabi ya bar Makka, ana dawowa gida da shi da sahabbai mutum 400,000, ba su samu shiga Makka ba. Suna cikin dawowa cikin dare, sai gashi Allah ya saukar da suratul Fath. A dare suna hanya, fi sha'anil Hudaybiyya min awwaliha ila akhiriha, tun daga farkon suratul Fath har ƙarshen ta, Annabi yana dawowa Allah ya saukar da ita a rana ɗaya a lokaci guda. Kuma akwai labarin Aslam maula Umar wanda ya bayar, wanda shi sai na Umar da kansa ya gaya mishi, ya ce inna Rasulullahi kana yasiru fi ba'd asfarihi, lokacin da Annabi ke dawowa Lokacin da annabi ke dawowa daga Makka za a dawo Madina, sai na Umar yasiru ma'ahu, yana tafiya tare da manzon Allah. Da kuma ka san annabi sallallahu alaihi wasallam a baya yake, sahabbai suna gaba. To sai da ma munsarfa min al-Hudaybiyya, bayan an baro Hudaybiyya, fa sa'alahu Umar, sai na Umar yayi tambaya ga manzon Allah an shay'in, game da wani abu. Falam yujibu, annabi ya ki amsa. Sai na Umar yayi tambaya ga manzon Allah, sai annabi ya ki amsa. Falam yujibu Rasulullah. Sai na Umar bai gaya mana me tambayar ba, amma dai ya faɗa cewa ya yi tambaya, manzon Allah ya ki amsa. Sun masa'alahu falam yujibhu, ya sake tambayar manzon Allah, annabi ya ki amsa. Sun masa'alahu falam yujibhu, ya sake tambayar manzon Allah, annabi bai amsa ba. Ga shi ga annabi ya yi tambaya uku, manzon Allah bai amsa ba. Sai na Umar ya ce, sakilat ummu Umara, uwar Umar ta yi asaran ɗa, in ji sai na Umar. Uwar Umar ta yi asaran ɗa, ai saboda ko ya gama, ba shi da duniya, ba shi da lahira. Domin idan manzon Allah ya yi fushi da kai, to ga yamin inda zaka buya. Kai ka san dai idan annabi ya fushi da kai, Allah da ya turo shi dai ba zai sauka ba. To wannan shi yasa an na Umar hankalinsa ya tashi. Nazarta Rasulullah, na ci tsiya, kayi ta tambayar manzo salasa marrati, har karo uku, kullu zalika lam yujibka, gashi nan bai amsa maka ba, gashi nan bai amsa maka ba. To wannan kamar sai na Umar yana ma kansa addu'ar mutuwa ne, don abin da Ibn al-Asir ya faɗa kenan. Ibn al-Asir ya ce ka annahu da'a ala nafsihi bil mauti. Idan ya ce uwar Umar ta yi asaran ɗa, kaga ai kamar yana cewa Allah ya hallaka ni, kamar yana ma kansa addu'ar mutuwa ne. Kuma shine sai saboda ya mana gyara fahimtar mu, Ibn al-Asir ya ce juzu an yakuna min al-alfazi allati tajri ala alsinatil arabi wa la yuradu biha addu'a. Larabawa suna faɗin haka, amma ba wai ma'anan abin suke dubawa ba. Haka tsarin Larabawa yake. A ce wane kai kan uwarka ta yi asararka, amma ba zagi ba ne, ba mummunan addu'a ba ne. Sun saba faɗa, wanda shi kansa ma manzon Allah yana faɗa, sakilatka ummuka, mahaifiyarka ta yi barinka. To abin da ya faru da Sayyidina Umar kenan. Larabawa na faɗa, wala yuradu biha du'a'u, alhali ba wai addu'a bace, sun saba faɗan haka, ba bakar magana bace, ba addu'a ba, wato suna ishara ce da wannan kalma ga damuwarsu. Shine sai mutum ya ce sakilat ummuhu, mahaifiyarsa ta yi barinsa. Na Umar ya ce to sai na ga gwamma in nisanci manzon Allah, ban san me na yi ya bata masa rai ba, sai na bar annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa harraktu ba'iri, sai na zaburar da raƙumina, sai na ta tafiya, na yi nisa, sai da na je gaban matafiya, gaban ayari. Shi manzon Allah a baya yake tsayawa, saboda annabi ya ce a bar bayansa ga mala'iku, gabansa sahabbai, bayansa mala'iku. Kuma hakan ya fi dacewa, sai ya saba ma ainihin tsarin mu a yanzu, mai mulki shi ke fara wucewa, kaga ana bin bayansa. Shi manzon Allah a'a, ku za ku wuce sai ya biyo bayan ku. Ai kaga haka yafi, saboda idan shugaba yana baya zai ga mai rauni ya taimaka masa da wanda ya kasa. Don haka annabi a baya yake tsayawa. Sai na Umar ya ruga da raƙuminsa. Taqaddamtu amaman nasi, sai da na zama ina gaban mutane. Wa khashitu an yanzila fiya Qur'an, kuma duk wannan lokaci a zuciyata tana bugawa, hankalina ya tashi, ina jiran a ce Allah ya saukar da aya, Umar dai munafiki ne. Jira kurum nake, saboda ga abin da ya faɗa wa manzon Allah. Sannan kuma gashi ana tafiya ya yi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai amsa ba. Shi yasa ya wuce. Da kuma kai ka sani dama idan al'amari ya tabbata wani Allah ya hukunta wani abu, ba shakka Allah zai saukar da aya. Don haka shi sai ya ji kira, fama nashitu an sami'tu sarihan, sai na ji wani yana kururuwa, don mutane na tafiya, saboda wajen mutum 400,000 suna tafiya. Kaga idan za a yi kira ana neman mutum a cikin dare, dole sai an ɗaga murya. Hiya ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shamsu, duk wani abin da rana za ta bullo kan shi bai kai son da nake ma wannan suran ba. Wannan riwayar kenan. Wato duk duniya Babu abin da zaka ba wa manzon Allah wanda zai so fiye da wannan suran da Allah ya saukar da ita gaba ɗayanta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah ya karanta masa inna fatahna laka fathan mubina. Wannan yana Sahih Bukhari, yana babu gazwatul Hudaybiyya, hadisin 3943, yana littafin Muwatta da wasu littafan hadisi. A riwaya ta al-Imam Muslim, wannan ba hadisin Sayyidina Umar ba ne. Kaga a hadisin Sayyidina Umar mun samu labarin da Sayyidina Umar da kansa yake faɗa lokacin da Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina, an bar Hudaybiyya ana dawowa. A Sahihu Muslim hadisin 1786, a riwayar Qatada bin Di'ama, Anas bin Malik ya karantar da almajiransa, ya ce lamma nazala, lokacin da Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina, murji'atun min al-Hudaybiyya, ana dawowa daga Makka ne, wa hum yukhalituhum al-huzn wal ka'aba. A wannan tafiyar in ka dubi sahabban manzon Allah gaba ɗayansu babu wani mai farin ciki, baƙin ciki da damuwa ke tare da su, saboda tafiyar dai an yi ta ana son aje umra ba yi umra ba, an yi sulhu, sulhun akwai kuntatawa, sahabbai gaba ɗaya fuskokinsu babu alaman daɗi. To lokacin da Allah ya saukar, faƙala, sai manzon Allah ya ce laqad unzilat alayya ayatun, a nan kenan ayatun. Amma hadisin Sayyidina Umar sura, Allah ya saukar da suran da duk duniya babu abin da nake so fiye da shi, wato ba abin da zaka ba mu annabi a duniya wanda zai so fiye da wannan sura. A wannan riwaya ta Anas bin Malik fa ya ce unzilat alayya ayatun, an saukar min da aya, hiya ahabbu ilayya min ad-dunya jami'an, an saukar min da aya wanda wannan ayar ɗaya tak ta fi min duniya gaba ɗayanta. Kuma wannan yana Sahih Muslim, sannan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5120. To kaga sai annabi ya ce aya, wanda ya nuna ayar farko kenan. Amma a riwaya ta Sayyidina Umar fa gaba ɗaya suranta, gaba ɗaya suran Suratul Fathi, wato albishir ne ga manzon Allah. Saboda ka saukan wannan sura, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murna, ya yi farin ciki. Mu karanta bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Shi yasa a hadisin Anas bin Malik, annabi sallallahu alaihi wasallam ce laqad unzilat alayya ayatun, an saukar min da wata aya, hiya ahabbu ilayya min ad-dunya jami'an, wannan aya na kusanta akan duniyan nan gaba ɗaya. Wace aya? Inna fatahna laka fathan mubina, lallai mun hukunta nasara gare ka hukunci mabayyani. Wannan ya samu sabanin fahimta ta game da fassara, me ake nufi da alfathu ɗin nan, me ake nufi da nasarar da Allah ya hukunta ta ga manzon Allah. Ba shakka akwai saɓani ta littafin tafsiri zaka gani, amma misali kamar yadda Ibn Juzayyin ya faɗa, ya ce duka tafsirin da ake game da ita wannan aya baya wuce kan abubuwa guda huɗu. Wannan yana Tashil li Ulum Tanzil, juz'i na 2, shafin 286. Ibn Juzayyin ya ce na ɗaya, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lallai mun hukunta nasara gare ka hukunci mabayyani. Me yake nufi da wannan nasara? Sai aka ce fathu Makka, nasaran da Allah ya ba mu annabi game da Makka, wa'adahu Allahu bihi qabla an yakun. Wato wannan ayar da Allah ya saukar yana gaya ma annabi, mun riga mun baka Makka. Yanzu ka gani an zo an yi sulhu, annabi ko umarar bai shiga yayi ta ba, amma yana komawa sai Allah ya ce, ah, to ai Makkan gaba ɗaya na riga na baka ai. To Allah akwai abin da zai farin ciki, zai saka farin ciki fiye da wannan? Makkan da mutanen suke gani kamar ai sun wulaƙanta manzon Allah, sahabban annabi ma hankalinsu ya tashi, sai gashi Allah ya ce a'a, ai mun baka Makka, kuma kyautar da muka ma ba a ɓoye ba ne, a bayyana ne. Saboda ni'imar Allah guda biyu ce. Ni'imar Allah ga dan adam tana zuwa kashi biyu: asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Akwai ni'imar da sai mai zurfin tunani sosai, amma akwai ni'imar da a fili take, kowa ya sani, da ka ga wannan ni'ima ka san ba shakka ni'ima ce daga wurin Allah. To wannan nasara game da Makka ba a ɓoye ma take ba.
A bayyana take. Da wannan fassara guda, nasaran da ake magana ba wai Makkan gaba ɗaya ba, ana maganan sulhu da aka yi nan wanda ya tada hankalin sahabbai. Wannan sulhu da aka yi, sharuɗan da aka kawo, wanda akwai son zuciya, akwai son rai na kafirai, har ma ya sa musulmai sun samu ɓacin rai. Amma duk da haka sai Allah ya saukar da aya ya ce to ai sulhun da aka yin nasara ce ga musulmai mabayyaniya. Kaga nan ma ya dace. Sai fassara ta uku wanda malamai suke innahul hidaya ila islam, ai abin da ake nufi shine Allah ya shiryar da, wato Allah ya tabbatar ma annabi nasara mabayyaniya. To Allah yana tabbatar da Allah ya bashi kyautar shiriya wanda yake a fili yake. Don haka duk abin da annabi yake kansa babu wani kuskure, duk wani tsari da manzon Allah ya yi, wato kamar Allah yana tabbatar da abin da annabi ya hukunta ne a lokacin da aka yi wannan sulhu. Sai na huɗu, annahu ma asaba al-muslimuna ba'da al-hudaybiyya min al-futuh. Allah yana albishir ne ga manzon Allah cewa nan gaba daga yau kar ka ɗauka wannan tafiya taku akwai asara. Daga yau duk wani musulmi da ya tsaya yaƙi da kai da sahabbai, na ba ku nasara har zuwa wafatinka. Kuma gaskiya ne, saboda daga ranan ba a sake cin nasara akan musulmi ba. Daga ranan da Allah ya saukar da wannan sura, babu wani kafiri da ya sake nasara akan musulmi a yaƙi. So kaga fassarori guda huɗu nan sai zama duk sun dace. Don haka yasa in ka dubi littafan tafsiri zaka ga malaman tafsiri sun zo da bayani daban-daban me ake nufi da inna fatahna laka fathan mubina. Zaka ga wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan. In ka dubi bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallal na 7, shafin 504, ya ce wa haza mawdi'un waqa'a fihi ikhtilafun qadimun. Game da wannan aya inna fatahna laka fathan mubina, fassaranta akwai daɗaɗɗiyar sabanin fahimta da aka samu, wato an samu daɗaɗɗen sabanin fahimta tsakanin malamai. Shin menene hakikanin nasarar da Allah yake tabbatar ma annabi ya bashi? Sai ya ce wa tahqiq mabayyaniya. Don haka wannan ita ce fahimta mafi inganci, domin akwai sahabbai da yawa waɗanda sun faɗa kamar Albara bin Azib, kamar Jabir bin Abdullah, sahabbai ne wanda sun tabbatar mu muna ɗaukan inna fatana laka fata mubina nasarar Makka. Kuma gaskiya ne, domin da yawa malaman tafsiri suna faɗa. Amma waɗannan sahabbai suka ce ba haka ba ne, inna fatana laka fata mubina yana magana ne akan nasaran da Allah ya saka ma wannan sulhun. Wannan sulhun shine Allah ya saka mishi albarka, ya zama nasara ce mabayyaniya. To amma ko da an ɗauki wancan fassara ba laifi ba ne, kamar yadda ya zo ta bayanin sahabbai. Misali Albara'u bin Azib tun yana da rai ya faɗi haka, ya ce in ka ce nasarar Makka ne, ba shakka nasara da aka samu da Makka ta zama birnin musulmai, amma dai in dai dalilin saukar da wannan aya da kuma ma'anar inna fatahna laka fatahan mubina, ba shakka akan sulhun da aka yi na al-Hudaybiyya. Saboda me? Saboda yana da alfawaid mutazahira. Al-Imam Nawawi ya ce fa'idojin da aka samu suna da yawa. Allati kanat aqibatuha fatha Makka, da wannan nasarori da aka samu ƙarshen al'amari wanda shi ya samar da nasarar Makka gaba ɗayanta, wa islamu ahliha kulliha, har aka wayi gari mutanen Makka sun musulunta gaba ɗayansu. Wa dukhulun nasu fi dinillahi afwajan, Allah ya sa mutane suka dinga shigowa musulunci ƙungiya ƙungiya. Dama ana jiran mutanen Makka su ne ƙarshe. Wa zalika annahum qabla sulhi. Al-Imam an-Nawawi ya faɗa mana wasu fa'idojin, ya ce kafin a yi sulhu din, qabla sulhi lam yakunu yaqtalituna bil muslimin, babu wata hulɗa tsakanin mutumin Makka da musulmai, babu wata hulɗa. Wala tatazaharu indahum umurun nabi kama hiya. Wasu gashi dai annabi dan uwansu ne, a Makka aka haife shi, nan ya girma, nan Allah ya bashi annabci, amma wallahi ba su san halayen manzon Allah ba, ba sani ba. Sai da aka yi sulhun, shine ya ce da aka yi sulhu ikhtalatu bil muslimin. Tunda yanzu an ce an daga yaƙi tsakanin musulmai da mutanen Makka tsawon shekara 10, to kaga kenan kafiri zai iya tashi daga Makka ya kawo ziyara ma wani dan uwansa, wani danginsa a garin Madina musulmi, Musulmin Madina ma zai iya tashi ya tafi Makka ya kai ziyara, tunda an ce an samu sulhun tsawon shekara 10. To da wannan ƙofa ta buɗu gaba ɗaya sai suka gane ashe ba su ma san Annabi Muhammad ba, ba su ma san shi ba. Wala ya ce wa zalika ya ce annahum qabla sulhi lam yakunu yakhtalituna bil muslimin wala tatadahara indahum umurun nabi kama hiya wala yahilluna biman yu'allimuhum biha mufassala. Babu wanda ke gaya musu al'amuran annabi daki daki. Falamma hasala sulhul hudaybiyya, bayan an gama wannan sulhun, ikhtalatu bil muslimin, saboda ka sai gashi kafiran Makka suna cuɗanya da musulmai. Wa ja'u ila al Madinati, zaka mutum ya tashi daga Makka ya zo Madina. Zahaba al muslimuna ila Makka, musulmai ma su bar Madina su je Makka saboda zumunci. Wa hallu bi ahlihim, za su sauka wajen ‘yan uwansu a garin Makka, wa asdiqaihim, da abokansu, wa gairihim mimma yastansihunahu. To idan dama idan musulmi ya bar garin Madina ya zo Makka don ziyara, dama musulmi na neman irin wannan dama da ya haɗu da ɗan uwansa ya ce, kai, wai me yasa ba za ka zama mai hankali ba? Yanzu bautan gunki ya za a yi a ce har yanzu kanka bai waye ba? Ce to waye Muhammadu? Sai ce ai baka sani ba. Sai ya dinga gaya masa husnu siratihi, ai ban taba ganin dan adam irin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi.
Jamilu tariqihi, ban taba ganin mai kyan hali irinsa ba. Sai ce ga yamin labarin halayensa. Ya ce to kaji mutum ne baya ƙarya, mai gaskiya ne, mai amana. Ya ta bashi misali. Kuma duk dama da yake Muhammadu a garin yake sun san shi, wannan sai yana dacewa da abin da suka sani. Wa ayinu bi anfusihim kasiran min zalika. Sai ya ce mar kuma Muhammadun nan yana da mu'jiza, yana da abubuwan mamaki, akwai ayoyin Allah, akwai ce to bari zan zo Madina ne ma an gani. Saboda haka sai tashi sai zo Madina. In ya zo majalisin manzon Allah, ba abin da yake jira face ya ga mu'jizar da za ta tabbatar mar Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Manzon Allah kuma mu'jizarsa ba ta karewa, kullun ne. Saboda haka da ya zo ya ce tab, ashe na yi asara, yanzu ina cikin duhu tsawon shekaru ban san ga gaskiya ba. Ya ce fama zallat nufusuhum ila al-imani hatta badara khalqun minhum ila al-islam qabla fathi Makkah, fa aslamu bayna sulhil Hudaybiyya wa fathi Makka. Sai zama bayan an gama sulhun Hudaybiyya, mutane na ta musulunta daga garin Makka, saboda mutane kansu na wayewa, suna fahimtar meye musulunci, suna tambaya, ana musu bayani. Wasdada al-akharuna mailan ila al-islam, ya zama mutanen Makka mafi yawa sun musulunta, waɗanda suka rage kaɗan ne, kaɗan ne. To da lokaci yayi, manzon Allah, Allah ya sanar da shi yanzu Makka fa gaba ɗayan ta mafi yawa musulmai ne. Sai manzon Allah ya ce to ku zo mu je Makka da yaƙi. Ai magana ta ƙare, bare dama sun warware sulhun su. Falamma kana yawmul fathi, ranar da annabi ya shigo Makka, aslamu kulluhum, sai gaba ɗaya mutanen Makka suka karɓi addinin musulunci. Su kaga ba shakka wannan nasara, wannan sulhu shine musabbabi. Shi yasa Allah ya kira shi nasara mabayyaniya. To wannan kuma bai tsaya haka ba, abin da yasa annabi ya yi farin ciki da saukan wannan sura, mai Allah ya ce a gaba?
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Wannan aya har yanzu dai tana daga cikin abin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake farin ciki da Allah ya saukar da ita, saboda ni'imomin da take ɗauke da su, kyaututtukan da Allah ya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan sura ba a same su a wata sura ta Alkur'ani ba gaba ɗaya. Don haka yasa manzon Allah ya ce duniya kaf ba abin da nake so kamar wannan sura, saboda ni'imomin da Allah ya saka a ciki. Yanzu kaga baya da farko Allah ya tabbatar masa wannan sulhu da kai shine mabudin nasara gaba ɗaya, kuma gaskiya ne, domin dalilin sa Makka ta zama birnin musulmi. Da Makka ta zama birnin musulmi, Larabawa kuma shikenan. Dama Larabawa suna jira idan aka ce Makka ta musulunta, to sun tabbata manzon Allah gaskiya ne. Amma idan Makka bata musulunta ba, to suna ganin Annabi Muhammad ba mai gaskiya ba ne.
Sai gashi dalilin wannan sulhu Makkan ta musulunta, Larabawa gaba ɗaya sun musulunta, kuma ni'imar bata kare ba. Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Lallai Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na laifinka da wanda ya jinkirta. To wannan kuma kaga an gama. Allah ya masa gafara duk wani laifi da ya gabata da wanda ya jinkirta. Wa yutimma ni'matahu alayka, kuma Allah ya cika ni'imarsa gare ka. Idan an ce an cika ni'ima ga manzon Allah, kaga duk wata ni'ima ta Allah, abin da ake kiransa ni'ima, to babu wanda ya same ta kamar Annabi Muhammad. Wannan zahiri abin da Allah ya faɗa kenan. Mu ya ce mana atmamtu alaikum ni'imati, mu nan kuma fa wa yutimma ni'matahu alayka. Kaga wannan ni'ima ce da take banci manzon Allah. Allah ya cika maka ni'imarsa, wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma Allah ya shirya ta kai tafarki madaidaici. Kaga waɗannan abubuwa ba shakka abubuwan farin ciki ne. Manzon Allah ya tabbatar gabansa babu laifi, tunda Allah ya gafarta laifin gaba, laifin baya. Sannan kuma fa, shin annabi yana kan kuskure? Allah ya ce yahdiyaka siratan mustaqima, Allah ya shiryar da kai tafarki madaidaici. Kaga manzon Allah bayi da shakka game da shiryarsa, babu tunanin nan gaba zai iya samun matsala. Allah ya riga ya tabbatar ya shiryar da shi. Sannan kuma akwai wata ni'ima da ɗan adam zai samu a duniya ko a lahira fiye da shi? Allah ya ce yutimmu ni'matahu alayka. An gama, an maka gafara, an cika maka ni'ima, an shiryar da kai, babu ni'imar da tafi wannan. To wannan ya nuna cewa tunda Allah ya ce ya yafe maka, ya gafarta maka laifin gaba da na baya, kaga ya nuna cewa kenan annabawa sukan yi laifi. Shin yana yiwuwa? Shine abin da nan akwai bayani daban-daban wanda malamai suka yi. Misali a Lajnatu Da'ima, yani fatawa lajna, yana juz'i na 3 shafin 194, halil anbiya war rusul yukhti'una, shin annabawa da manzanni sukan yi kuskure? Wannan kuskure shine Allah yake cewa ya fi wa manzonsa, saboda dan adam yana kuskure, ba shakka dan adam yana kuskure. Dan amsar da malamai suka bayar kenan, fa ajabat na'am yukhti'una, annabawa sukan yi kuskure, lakin Allah, sai dai shi Allah, la yuqirruhum ala khat'ihim, Allah baya barin annabawa akan kuskure, bal yubayyinu lahum khata'ahum, Allah yana bayyana musu kuskuren nasu, rahmatan bihim wa bi umamihim, saboda rahama gare su da mabiyansu. Kuma in ban manta ba, ai akwai hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa kullu bani adama khata'un, dukkan yan adam masu kuskure na, to kowa ka gani mai kuskure ne, wa khairul khata'ina at-tawwabuna, mafi alkhairin masu kuskure shine su ne masu tuba ga Allah. Hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sahih, hadisin 4515. To tunda annabi ya ce duk wani dan adam mai kuskure ne, kaga kenan la budda min al-khati'a, ana samun kuskure ga annabawa, amma kuma ba ta ko ina ba. Malamai sun tabbatar mana annabawa da manzanni ba sa kuskure ta abin da ya shafi me, abin da ya shafi isar da sako. Saboda haka duk wani abin da aka ce ma annabi ya yi kuskure, ba a samun laifi biyu, al-khiyanatu wal kadhib. Ba a samun cin amana ga annabi, ba a samun ƙarya ga annabi. Ba a samun cin amana ga annabi, ba a samun ƙarya ga annabi. Kuma hatta kuskuren da ake magana din, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya tsare shi, wanda ya zo ta bayanin Abdulaziz bin Baz, yana mujallar na Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi. Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi yana mujallar na 6 shafin 371, ya ce kad ajma al muslimuna qatiba, duk musulmai sun yi ijma'i akan cewa annabawa ma'asumu na Allah ya tsare su min al-khata'i, game da tabbata akan kuskure. Annabawa ko da sun yi kuskure, Allah yana gyara shi. Don haka yasa musamman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya saukar da suratul Najmi: wan najmu idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai ya ce kaga Annabi Muhammad ma'sumun ne min kulli ma yuballighu anillahi qawlan wa amalan wa taqriran. Duk abin da ya shafi saƙon Allah, manzon Allah baya kuskure akai. Duk abin da ya shafi saƙon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana isarwa. Don haka abin da ya shafi Alqur'ani, ya shafi sunnar Manzon Allah, wa anna ma warada min tasmiyatihi zunub.
Da Allah ya ce ya gafarta ma annabi, liyaghfira laka Allah. To malamai suna cewa akwai abin da kai zaka ɗauka laifi ne, wato shine mutane suna ɗauka laifi, amma ana aje shi ne a babun hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin. Idan na kusa da Allah yayi kuskure, to na nesa ga Allah sai ya riƙa ganin yayi babban laifi, alhali kuma ba laifi ne mai girma ba. Fahimtar galibin malamai suna fahimta mafi inganci, wato shine abin da ya tabbata na kuskuren manzon Allah ta mantuwa ne, nisiyana, abin da ya faru ga manzon Allah. Dan in ka dubi hadisai, annabi yana faɗa, ni mutum ne kamar ku, nakan yi mantuwa. Wannan mantuwa mu kuma sai mu ɗauka kamar laifi ne. To waɗannan abubuwa wanda shi annabi ya ɗauka da girma, alhali kuma ba wani abu ne mai girma ba. Wannan shine abin da Allah yake cewa ya gafarta. In ma akwai wani laifi da annabi yake ganin yana da shi a wurin Allah, to Allah ya gafarta masa na gaba da na baya. Kuma kar mu manta, hatta cikin annabawan akwai wanda ya tabbata cewa baya kuskure, wanda shine annabi Yahaya. Shine wanda annabi ya ba da labarin sa, hadisin Abdullah bin Abbas, yana cewa ma min ahadin min waladi adama, babu wani daga cikin ‘yan adam illa qad akhta'a, face ya taɓa kuskure. Kaga ya gwada annabawa kenan su ma akan same su da kuskure, aw hamma bi khati'a, ko yayi yunkurin aikata wani laifi amma bai yin ba. Laisa Yahaya bin Zakariya, in banda annabi Yahaya. Annabi Yahaya bai taɓa kuskure ba, bai taɓa yunkurin yayi laifi ga Allah ba. Wannan annabi Muhammad shi ya faɗa, yana silsilatu sahiha, hadisin 2984. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.